Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri namu na 'yan siyasa, shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Za mu tattauna ne tare da Honorable Uba, wato ɗan jam'iyyar APC, matashi ɗan gwagwarmaya kuma a wannan jiha tamu ta Gombe. Honorable, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai Malam Elshalami.
To masha Allah. Honorable, ko da wace tsaraba kake tafe ma masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Ina da babban tsaraba da nake tafe da ita. Na farko, na zo na jinjinawa mai girma gwamnan jihar Gombe, His Excellency Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, shugaban gwamnonin Arewa.
So Honorable Muhammad Uba, kamar yadda ka zayyano daka kaɗan daga cikin wasu abubuwan da shi mai girma gwamna a taƙaice, shin wasu abubuwa ne wanda za ka zayyana ma masu kallon mu irin namijin ƙoƙari da jajircewan da shi mai girma gwamna ya yi a wannan jiha tamu?
Akwai abubuwa da mai girma gwamna yake wanda ya kamata a nuna wa duniya. In na ce zan zayyano su, ba mu da lokaci, amma dai za mu zayyano wasu abubuwa kaɗan ta inda yake ƙoƙari, kamar ita hukumar CSDA, hukumar kyautata rayuwar al'umma. Mai girma gwamna yana ba ta goyon baya 100%. Yanzu haka na taƙaice maka, mai girma gwamna ya ba wannan hukuma dama a ɗau communities guda 150 domin a musu ayyuka. So ina ga ya kamata a jinjina masa bisa irin wannan nasarori da yake bayarwa a wannan al'umman, domin ana yin ayyuka ne wanda yake shafan al'umman birni da karkara.
To amma kamar yadda ka zayyano wannan, Honorable Muhammad Uba, ita wannan hukuma ɗin shi menene ayyukan da take yi, ko kuma wanda za a ce al'umma ka wayar musu kai akan wannan ita hukumar, menene ayyukanta a cikin wannan jiha tamu?
So ita dai wannan hukuma CSDA, Community and Social Development, hukumar kyautata rayuwar al'umma, ba ɓoyayyen hukuma ba ce. Kusan zan iya ce ma Gombe State ma an santa gaba ɗaya, sabila da yanda suke gudanar da ayyukansu birni da karkara. Yanzu in dai ka shiga kai, in kana tafiya ma akan hanya, sai ka ga signboard ɗin CSDA, sabida irin ayyukan da suke yi, ayyuka suke yi kowane lokaci.
So Honorable, kamar yadda ka zayyano kaɗan daga cikin wasu abubuwan da ita wannan ita hukuma take yi a wannan jiha tamu. So duba da ganin cewa kuma akwai ƙalubalen da in ce kaman wasu garuruwa ɗin ko kuma wasu ɓangarori daga cikin wani gari, kaman cewa su ba su ma san kaman ana gwamnati ba a wannan jiha tamu. So me za ka ce akan haka, ko kuma wani irin dama ita wannan hukumar za ta ba ma al'umma domin su zo su kawo kokensu ita wannan hukuma ɗin?
Eh to, zan iya cewa a Gombe State duk wanda ya ce bai san ana gwamnati ba, to ina ga bai san hukumar CSDA ba ne. Amma in dai ka san hukumar CSDA, in dai ka san hukumar CSDA, ka rubuta application kuna son kaza, za a je a muku shi.
Yanzu kaman cewa daga anguwata ko kuma anguwan wasu za mu iya, idan muna da buƙatar wani abun da muke buƙata ko gwamnati ta yi mana ta ƙarƙashin ita wannan hukuma ɗin, za mu rubuta leta ne mu kai wannan hukuma ɗin kenan?
Ƙwarai kuwa, za ku rubuta leta ne. Za ku rubuta kuna son, a letan za ku yi bayani ga abun da kuke so a muku. Idan aka kai wannan hukuma ta CSDA, za su tara application ne. In yayi yawa, za su sanar da mai girma gwamna ga application da aka tara, shi kuma sai ya musu approving a fara ayyuka.
To duba da ganin cewa wasu ba su san ita aikin wannan hukuma ɗin ba, kuma ba su san ta yanda za a yi, kamar yadda na yi maka bayani a farko, yanda za a yi su kai kokensu. Shin baka ganin ita wannan hukuma ita ya dace ta yi hoɓɓasa ta zagaya da kanta domin ta duba inda talakawa suke da buƙatan wani abu?
Ita wannan hukuma a tsarin aikinta ba ita za ta je ta nemo ka ba. Ku al'umma ku ne za ku haɗu ku zo ku nema, muna son a mana kaza, sai ku kai musu fa a rubuce, ba wai a baki ba. A rubuce za ku kai musu. In misali asibiti kuke so, za ku yi creating ƙungiya, sannan sai ku yi rubutu, gashi gashi kuna son
A ƙarƙashin wannan ƙungiya kuma a ɓangaren wannan community.
Eh, so in kuka yi submitting, insha Allahu za a neme ku.
To kamar yadda ka yi bayani, shin a wasu ɓangarori ne ita wannan hukuma ɗin tafi ba da ƙarfinta a ayyukanta?
Ita kowane ɓangare tana ba da ƙarfi. Yau in ka je ka ce asibiti kake so a yi wa communities ɗinka, in an ga wannan wajen yana buƙatan asibitin, za a yi. Yau in makaranta kuke buƙata, in har dai aka ga wannan wajen tabbas suna buƙatan makaranta, za a musu. Sabila da mai girma gwamna ya riga ya ba su dama, ko wani irin aiki ne da ya shafi makaranta, asibiti, borehole, haka har da abinci ma mai gina jiki.
Kaman irin wanda ake tallafa ma irin masu irin ciwon tamowa haka kenan, ko kuma yaran da ba su da lafiya wanda ba sa iya cin abinci?
Tabbas.
To duba da ganin cewa akwai wurare da dama da suke buƙatan, kama irin suna buƙatan hanya, wani wuri suna buƙatan gada, shin wannan hukumar takan iya ta je ta ba da gudunmuwanta a wannan ɓangaren?
Eh to, kaman hanya kan ba su yin hanya, hanya kan ai sai mai girma gwamna ai. Amma kaman irin ɗan culvert wanda bai taka kara ya karya ba, ana iya yin shi.
To kama ga zaka ga wasu anguwanni ana fama da irin insecurity, duba da yanda yanzu idan an samu irin wuta na sola da yake haska anguwa, so har irin wannan abubuwan ma wannan hukumar takan iya ba da gudunmawa domin a ga an haskaka cikin anguwanni domin a ƙara samun tsaro.
Wannan kan ai sai rural development ai. Ita wannan hukuman aikin da take yi shine gina makaranta, gina asibiti, yin culvert da gada da kuma borehole da garin kunu mai gina jiki.
To mu dawo ƙarƙashin wasu ayyuka da ka ke bayani cewa shi mai girma gwamna, shin wani abu za ka ƙara zayyana ma masu sauraro na ayyukan da shi mai girma gwamna yake a cikin jihar Gombe?
Mai girma gwamna, duk wanda yake cikin Gombe ya san mai girma gwamna yana aiki ba dare ba rana. Na taƙaice maka, yau ɗin nan ma ya ƙaddamar da fara aikin State Secretariat da Judiciary da State Assembly.
To duba da ganin cewa mutane yanzu ba irin wannan abubuwa suke da buƙata ba, duba da halin matsin rayuwa da ake ciki, mutane sun fi buƙata a tallafa musu da abin da ya shafi ɓangaren abinci. Shin wani gudunmawa shi mai girma gwamna ya bara wannan ɓangaren?
Mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa a kan tallafi, ba da tallafi na abinci. Yanzu haka a cikin shekaran nan mai girma gwamna ya ba da tallafin abinci ba mu isa mu irga ba. Last month ma da ya wuce an ba da dama an raba abinci, ya ba da dama an raba abinci.
Amma kuma mutane sun fito suna ta ƙorafin cewa kamar har yanzu babu wani abun da suka samu na tallafi daga gwamnati, abin da ya shafi ɓangaren ko palliative ko wani abu.
To, ka san Hausawa suka ce in dambu ya yi yawa baya jin mai. Mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa a kan wannan ɓangaren.
To, masha Allah, Honorable Muhammad Uba, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, daga ƙarshe cikin daƙiƙu, mai saƙonka ga 'yan jihar Gombe?
Saƙona na ƙarshe, ina so na jinjina wa shi General Manager na CSDA, Malam Haruna Ahmad Imam, dattijon kirki kenan, Wannan bawan Allah yana iya ƙoƙarinsa 100%, yana iya ƙoƙari wajen sauke amanan da mai girma gwamna ya ɗaura masa. Don inda ba don irinsa aka samu haziƙi masanin aiki da wannan hukuman ba za ta cima nasarorin da ta cima a yanzu ba. Don haka muna jinjina masa, kuma muna kira da mai girma gwamna a ƙara riƙe wannan bawan Allah da kyawu.
To, muna godiya, Honorable Muhammad Uba. Duka-duka masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu dakata ta cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, duba da ganin cewa lokaci ya ƙure mana ta cikin wannan shirin. A madadin hukumar gidan talabijin na El Shalami da ta shirya ta gabatar muku da wannan shirin, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.